دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى. وفي المسند وصحيح الحاكم أيضا عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا شداد، إذا رأيت الناس يكنزون الذهب والفضة فاكنزوا هؤلاء الكلمات: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. وفي الترمذي.
Ya isa ka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata. Yau muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malami al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasinmu na 179 a cikin wannan littafi. Kamar yadda muka saba, mukan ƙara tunatar da junanmu addu'o'i da ‘yan uwa ake ta yi game da abin da yake faruwa ga ‘yan uwanmu Falasɗinawa a zirin Gaza da sauran yanki na ƙasar Falasɗinu, na kisan kiyashi da kisan ƙare dangi da Isra'ila take musu tare da waɗanda suke taimakonta da wasu ƙasashen na Turai da ƙasar Amerika. Har zuwa yanzu ana maganar cewa sun halaka sama da mutum 5,000, yawancinsu kuma yara ƙanana. Wannan shi ke nuna maka duk irin maganganu da suke yi mana da haƙƙin ɗan adam ko haƙƙin yara ko haƙƙin mata, duk ƙarya suke faɗa mana. Suka ce haƙƙin yara, haƙƙin mata, to suna maganar haƙoƙinsu ne ba haƙoƙinmu ba. Babu maganar cewa wai ƙasashen Turai wanda suka gina suke ganin sun girka su akan dimokuraɗiyya, sun girka su da sun jinin musulmi, jinin al'ummar musulmi ko al'ummar da mata su ba, ko da ba musulmin ba ne, amma ba al'ummar su ba ce, to wannan bai dame su ba, ba mutane ba ne, ba 'yan adam ba ne da suka cancanci su rayu. Kamar yadda su kansu Yahudawan suka ce mutanen da suke zaune a zirin Gaza dabbobi ne kawai a cikin kamanni na mutane, kamanni na 'yan adam. Saboda haka suna da haƙƙin su kashe wanda za su kashe, su jikkita wanda za su ciccita, su lalata musu komai nasu. Kuma a hakan waɗannan manyan ƙasashe suna cewa Isra'ila kare kanta take. Babu inda wanda ya yi mamaya ya ƙwace dukiyar, ya ƙwace yankin mutane, ya ƙwace dukiyoyinsu, ya ƙwace gonakinsu, ya kore su suka fita gudun hijira, kuma a cewa yana kare kansa.
A taɓa samun irin wannan language ɗin ba sai wannan lokaci, sai akan Isra'ila da Falastinawa. Isra'ila na duk duniya an yi ittifaki, an yi ijma'i, har su kansu ƙasashen da suke wannan maganganu sun yarda cewa Isra'ila ƙasa ce da ta yi mamaya, ƙasa ce da take wato mallakar wani yankin da ba nata ba. Wannan wani abu ne da duka ƙasashen duniya sun yadda da wannan, hatta ita kanta ƙasar Amerika, ƙasar Ingila, ƙasar Faransa, ƙasar Jamus, wanda suka fi kowa zaƙewa wajen bawa Isra'ila kariya da taimako, sun yarda cewa Isra'ila ta yi mamaya. Amma kuma wanda ya yi mamaya shi ake cewa yana kare kansa, shi ake cewa yana kare kansa. Waɗanda aka mamaye musu ƙasarsu, aka mamaye musu gidajensu da gonakinsu, aka karkashe su, ake ma cikin karkashe su. To wannan ɗan motsi da za su yi da yunƙuri da za su yi na su ga sun ƙwaci haƙƙinsu shine ta'addanci. Wanda zai ɗauko jiragen sama da miyagun makamai, waɗansu ma ba a taɓa gwada su ba sai akan waɗannan bayan Allah, su waɗannan su ne masu kare kansu. Babu shakka a irin ɓaɓatun da ƙasashen yamma suke yi, al'amarin ya fito fili a yanzu. Sun ji kunya inda in suna da ita ma. Saboda haka mu ci gaba da yi wa 'yan uwa addu'a. Kuma kamar yadda ake ganin suna kisa ɗin, na'am suna kisa, dukkan wani musulmi idan ya ga irin yadda ake kashe yara ƙanana da mata wanda su ba su gani ba, dole ya tausaya. To amma kamar yadda Allah ne yake cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan kuna jin raɗaɗi da zafi, to ma fa su ma fa suna jin raɗaɗi da zafi. Saboda ba ku kaɗai ne kuke jin wannan zafin ba, su ma suna jin sa. Amma kuma ku kun ɗara su, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna da wani fata a gurin Allah da su ba su da wannan fatan. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم من المتربصين. Saboda haka wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta. Duk wanda aka zalunta ya kare kansa, to ko da an kashe shi wajen kariyar kansa, to bai zuninsa bai tafi a banza ba, ya yi shahada. Saboda haka ba zai tafi a banza ba, ko ya samu nasara ne ko ya samu shahada, ɗayan biyu. Saboda haka babu maganar asara a cikin wannan, sai gai wanda bai san tsarin Allah ba subhanahu wataala. Mu abinda zai ƙara ba mu, wato zai ƙara lallashin mu cewa mun yarda akwai lahira, akwai ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala, akwai ranar hisabi. Dukkan wani wanda ya zalunci wani, ko mun kankanta zaluncin da ya yi, sai Allah ya bi masa haƙƙinsa. Mun yi imani da haka, saboda haka mun san jinanen ƴan uwanmu ba za su tafi a banza ba. A yanzu halin da ake ciki, duk da cewa ga irin kisan kiyashi da suke wa yara da mata da tsofaffi, ba su bar ko'ina ba cikin aminci, sun jefa bamabamai a cikin masallatai, sun jefa a coci-coci, sun jefa bamabamai a kasuwanni, a asibitoci, a gidajen kwana na mutane. Duk da wannan, to amma su ma suna cikin wani tashin hankali ba ƙanƙani ba. Tatsuniyar da suka daɗe suna gina wa mutane a ƙwaƙwalansu, suna kuma tsorata duniya da ita, yau wasu mutane da ake ganin su ba komai ba sun fito sun bayyana wannan tatsuniyar, sun kuma ƙaryata wannan mafarkin da suke rayuwa a cikinsa. An nuna wa mutane cewa Isra'ila ƙasa ce da ba za ta taɓu ba, saboda ƙarfin soja, ƙarfin makamai, ƙarfin intelligence da take da shi. Amma cikin ƙanƙanin lokaci duk waɗannan abubuwan suka wayi gari ashe ƙarya ne, holoko ne, banza ne. Suna da system da suke kira Iron Dome, Qubbal Hadidiyya, wanda Amerika ta ba su, na cewa dukkan wani missiles da za a harbo musu, wannan system ɗin shi zai kaɓo wannan missile ɗin kafin ya zo inda aka Aka harba. Sai gashi ashe duk ƙarya ce. Ƙasashe da yawa suna ta wato rigegeniya wajen su sayi irin waɗannan makamai daga Amerika don su ba wa ƙasashen su tsaro idan wani yaƙi ya taso. Ashe duk ƙarya ne, ba abin da ba wani tsaro da za su ba su. Ga wasu 'yan missiles nan da wasu matasa suke yi a cikin wani yanayi da yake cike da kunci da takuruwa, amma gashi wannan Iron Dome ta kasa kakkaɓo su, suna ta faɗawa, suna ta musu abin nan. Saboda haka abin da suke ji da shi na makamai
Amin.
ya nuna cewa kawai yaudarar duniya ake yi, suna karɓar kuɗaɗen al'umma ko kuma suna karɓar kuɗaɗen ƙasashe, suna sayar musu da tatsuniya. Saboda haka yanzu duk ƙasashen da suke shirin su yi ciniki da Amerika na irin waɗannan makaman da irin waɗannan system na security, na intelligence, yanzu dole su sake tunani: anya ashe daman ƙarya ne? Gashi nan yanzu sun sayarwa da sun bawa Isra'ila kyauta, amma gashi yara ƙanana matasa sun tabbatar da cewa abin ashe ba haka yake ba.
Allahu akbar.
Tuntuni suke cewa za su shiga ta ƙasa, za su shiga Gaza su yaƙi Falasɗinawa ta ƙasa, su bi su gida-gida, lungu-lungu, amma har zuwa yanzu sun kasa fitar da lokaci su shiga ta ƙasa saboda tararrabi da tsoro da ya cika zuciyarsu. Allah ya sa musu tsoro na irin abin da za su gamu da shi na tirjiya, saboda duk wannan kan mai uwa da wabi da suke yi, ba matasan nan suke kashewa masu yaƙi da su ba, yara kawai suke kashewa da mata. Saboda haka waɗanda za su tarye su ɗin in su shiga ta ƙasa suna nan. A jiya ko shekaran jiya sun ɗan gwada ai su ɗan shiga wai su gani zai yiwu, suna ga kamar sun kakkaɓe baki bakin boda ɗin, za su ɗan gwada shiga. Suka gwada, ƙarshe a guje suka bar tankokinsu suka fito. Yaran sun fafutuko su. Yaran nan sun mallaki a wannan abin nan missiles ɗin da ake ce masa ATGM, anti-tank guided missile, wanda zai iya rugurguza abin nan tanka ta yaƙi. Yaran nan suna da shi, kuma sun yi amfani da shi lokacin da suka yi wannan kutse na 7 ga wata. Saboda haka suna jin tsoron wannan makamin da yake hannun yaran nan duk shi zai rugurguza musu makaman da za su shiga da shi. Ga sojoji sun tare sama da 40,000 akan zirin Gaza, soja sama da 40,000 da miyagun makamai, amma har yanzu suna jin shakkar su shiga su fafata da yaran nan. Sai yaƙi ta sama, wanda yaƙi ne na matsorata, amma ba za su iya gaba da gaba da su ba, yaƙi ne na matsorata. Saboda haka addu'o'in musulmi suna tasiri, ko ba komai ba abin da Isra'ila ta gani a wannan ranar 7 ga watan Oktoba, tun da aka kafa ƙasar da taɓa ganin irin sa ba, tashin hankali da shiga tararrabi da rushewar dukkan wata tatsuniyar da aka gina ƙasar a kanta. Tatsuniyar da aka gina ƙasar a kanta na cewa ƙasa ce da take da cikakken tsaro, take da ƙarfin soja, take da kaza, take da kaza, gaba ɗaya a cikin awa 6 wannan tatsuniyar ta ruguje, ta lalace, ta rushe. To ko iya nan aka tsaya an samu nasara, saboda ba za a ƙare kuma wasu mutane barazana da wani dodorido ba. Da haka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan abokan gaban su, Allah ya ba su nasara, Allah ya kasance tare da su a kowane lokaci, Allah ya ba su kariya da kariyarsu, Allah ya tsare musu gabansu da bayansu. Waɗanda suka mutu Allah ya karɓi shahadarsu, waɗanda suke marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin halin tsoro da fargaba Allah ya ba su kwanciyar hankali da aminci. Su kuma maƙiyansu Allah subhanahu wataala ya nuna masu Wato ƙudurarsa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu ƙudurarsa, ya nuna musu ikonsa, Allah ya musu kamu kamu na azizun muqtadir. Allah ka karɓa mana. Mala yake cewa za mu ɗan dawo baya kaɗan hadisin Abu Malik al-Ashja'i an abi.
Na'am.
Cewa fi sahih Muslim an Abi Malik al-Ashja'i an abihi radiyallahu ta'ala anhu. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم من أسلم أن يقول اللهم اهدني وارزقني وعافني وارحمني. يا زو cikin Sahih Muslim hadisin Abu Malik al-Ashja'i daga babansa radiyallahu ta'ala anhu yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'allimu man aslama, yana koyar da wanda ya shiga musulunci, an ya kula ya ce Allahumma hdini, ya Allah ka shiryar da ni, warzuqni, ka azurta ni, wa afini, ka bani afiya, warhamni, ka ji kaina. Wani hadisi kamar yadda ya ce Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin littafinsa as-sahih. Sai dai lafazin da yake cikin Muslim na wannan ruwaya shine Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni, wato babu kalmar wa'afini. Akwai ruwayar da ta zo da kalmar wa'afini, ita kuma yadda addu'a take Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni, ita kuma babu kalmar ihdini a cikinta.
Na'am.
Wannan shine lafazin da ya zo a cikin wannan ruwayar. A wannan ruwayar kamar da ya ce an ruwaito daga Abu Malik. Abu Malik sunan shi Sa'ad ibn Tariq ibn Ashyam ibn Mas'ud al-Ashja'i. Abu Malik sunan shi Sa'ad ibn Tariq ibn Ashyam ibn Mas'ud al-Ashja'i. Saboda haka babansa shine Tariq ibn Ashyam ibn Mas'ud. Shi kuma babansa ya ji wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya kasance yana koyar da wanda ya musulunta, yana koyar da wanda ya musulunta ya faɗi wannan addu'ar Allahumma hdini, Allah ka shiryar da ni, wa warzuqni, ka azurta ni, wa afini, ka bani afiya lafiya, warhamni, kuma ka ji kaina. A wata ruwayar yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, kaifa aqulu hina as'alu rabbi, kaifa aqulu hina as'alu rabbi, idan ina roƙon Allah ya zan ce? Wani mutum yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai roƙi Allah ya zai ce? Sai Annabi ya ce ka ce Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma ighfirli warhamni, ya Allah ka yi min gafara, ka ji kaina, kuma ka bani lafiya, sannan ka azurta ni. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa ‘yan yatsunsa huɗu banda babban ɗan yatsa, sai ya ce fa inna ha'ula'i tajma'u laka dunyaka wa akhiratak. Fa inna ha'ula'i, waɗannan abubuwa huɗu, gafara da rahama da afiya da arziki, sun haɗa maka duniyarka da lahirarka baki ɗaya. To za mu ga wannan addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da su waɗannan mutane da suke masa wannan tambaya. Hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda shi ma hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi yake cewa ja'a arabiyyun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani bakauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allimni kalaman aquluhu, koya mun magana da zan riƙa faɗa. Sai Annabi ya ce ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Annabi sai ce ya riƙa faɗar wannan zikiri, ya ce la ilaha illa la ilaha illa ant, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Sannan ya ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin. Allah shine mai girma, mafi girma, sannan kuma godiya mai yawa ta tabbata gare shi, sannan tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. La haula wala quwwata, babu wata dabara, babu wani ƙarfi, illa billahi al-aziz al-hakim, sai ga Allah gagarabado mai hikima. Sai wannan mutum ya ce fa haula'i li rabbi famali, Waɗannan duka yabo ne da kirari ga Ubangiji na, ni kuma menene nawa kasan? Sai Annabi ya ce, to ka ce qul Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Ya Allah, ka gafarta min, ka ji kaina, wahdini, ka shiryar da ni, warzuqni, ka azarta ni. Ya roki Allah waɗannan abubuwa, ko ya koyar da shi roki Allah waɗannan abubuwa guda huɗu ko kuma biyar idan aka haɗa ruwayoyin gaba ɗaya. Abu na farko shiriya, da shiriya ɗin ta ƙunshi dukkan wani nau'i na shiriya: hidayatul fitra, hidayatul dilalatu wal irshad, hidayatul tawfiq. Hidayatul fitra shine wato shiriyar da Allah subhanahu wataala ya yi wa kowane ɗan adam ko kuma kowace halitta ma. Allah yake nuna mata abin da za ta amfana da shi, abin da zai amfane ta, ya nuna mata abin da zai cutar da ita. Wanda ita ce hidayatul fitra. Kowace halitta da Allah ya yi, ta ɗan adam ko ta dabba ko ta ƙwaro, halittar nan ta san abin da zai amfane ta, ta san abin da zai cuce ta, tana neman abin da zai amfane ta, tana gujewa abin da zai cutar da ita. Wanda ita ce hidayatul qudra, alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Kuma akwai hidaya ta al-dilalatu wal irshad, wato Allah subhanahu wataala ya nuna wa mutum abin da yake na shiriya, nuna masa abin da zai iya samu kusanci da Allah, da abin da zai iya samu gidan aljanna, da abin da zai ya nisanta shi da Allah ko ya kai shi gidan wuta. Wannan shiriya ita ce annabawa suka zo da ita, ita ce littattafan Allah suka sauka da ita, suke koya wa mutane abin da za su yi su samu shiriya da abin da za su karkace. Sannan duka waɗanda suka bi hanyar annabawa, masu karantarwa akan karantarwa ta annabawa, malamai da masu wa'azi, dukkaninsu suna nuna wa mutane wannan shiriyar. Ita ce shiriya ta irshad, ita ce shiriya ta dilala, wato su nuna musu hanyar da ta dace. Da cewa hadainahu najdain, na hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To sai kuma hidaya ta tawfiqi, shine Allah ya bawa bawa gaban katar ya karɓi abin da ake gaya masa na gaskiya, ya yi aiki da shi, ya guje wa abin da ake tsawatar da shi a kansa, ya bar shi. Wannan Allah subhanahu wataala shi yake kinsa wa mutane a cikin zukatansu. Babu wanda yake shiryar da mutum wannan nau'i na shiriya, wato ya sa mutum ya karɓi abin, ya yarda da shi har zuci, ya yi aiki da abin, sai Allah. Wannan shiriya Allah subhanahu wataala shi yake ba da ita. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka iya shiryar da wanda kaga dama kake so, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Ma'ana shi yake sawa mutum ya karɓi shiriya aiki da ita. To yayin da bawa ya ce Allahumma hdini, ya Allah ka shiryar da ni, to yana roƙon Allah duka waɗannan nau'uka ne na shiriya, ya nuna masa abin da yake mai amfani, ya kuma nuna masa gaskiya, ya nuna masa ɓata, kuma ya ba shi ikon aiki da gaskiyar nan da ɓata. Sannan warzuqni, ka azurta ni, wato ka bani abin da zai amfanar da ni na halal, at-tayyibat min ar-rizq, ka bani abin da yake na arziki, abin da zan ci in sha, abin da rayuwata za ta tsayu a kansa. Wannan shine ake kira arziki, kuma shine abin da bawa yake roƙon Allah ya masa. Ya ce ka min arziki, wato ka bani abin da yake na halal ne, wanda zan yi amfani da shi wajen ginuwar gangar jikina da kuma ginuwar rayuwata gaba ɗaya. Wannan shine arziki, kuma Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake ba da shi. Babu mai azartawa sai Ubangiji subhanahu wataala. Arzikin yana hannunsa, shi yake ba mu wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Kuma kowane rai akwai gwargwadon arzikin da Allah subhanahu wataala ya ajiye masa, ya shirya masa. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Saboda haka kowane mai tafiya a bayan ƙasa arzikinsa yana gurin Ubangiji subhanahu wataala. Don haka bawa yana roƙon Allah ya bashi arziki na halal. Wa afini, wannan kalmar ta'afiya mun yi ta bayanin ta a baya, wanda ta ƙunshi wato kuɓuta daga dukkan wani abin da zai cutar da kai, sawa'un a gangar jikinka ne ko a addininka ko kuma a rayuwarka ta duniya ko a ta lahira. Duk wani abin da zai cutar da kai, Allah ya kuɓutar da kai daga wannan abin, shi ake cewa afiya. Kalma ce da ta ƙunshi dukkan wani abu Na zaman lafiya da bawa zai samu ta fuskar lafiyar jikinsa, ta fuskar lafiyar zuciyarsa, addininsa, ta fuskar kuɓuta daga abin da zai cutar da shi a lahira da samun rabauta a aljanna. Wanda ita ce kalmar afiya ta ƙunsa. Warhamni, kai min rahama, ka ji ƙaina. Jin ƙai ya ƙunshi jin ƙai na nan duniya da kuma jin ƙai na lahira. Jin ƙai na nan duniya, Allah subhanahu wataala ya tausaya wa bawansa, ya ba shi abin da wato zai daɗa masa rayuwarsa a ta duniya, ya yaye masa abubuwan da za su dame shi ko za su sa shi cikin takuruwa. Wanda duk rahama ce, kuma wannan kowa yana iya ya same ta a nan duniya, ta yalwaci kowa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, wasi'at rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Rahamarka da iliminka sun yalwaci komai, saboda kowa zai iya samun wannan. Akwai kuma rahama ta lahira wanda babu mai samun ta sai mumini, sai wanda ya je wa Allah subhanahu wataala yana mai imani. Ta ce wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Saboda mu'mine kadai suke samun wannan rahama ta lahira. Wanda ya mutu ba akan imani ba, ba akan musulunci ba, to ba shi ba samun rahama ta lahira. Yayin da bawa ya roƙi Allah rahama, to ya roƙe shi duka nau'in rahama guda biyu: rahama ta duniya wadda kowa yana rayuwa a cikinta, da kuma rahama ta lahira wacce ta taƙaita ga muminai kaɗai. Saboda haka za mu ga cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wannan mutum, waɗannan addu'o'i idan ka roƙi Allah da su, to sun haɗa maka duniyarka da lahirarka. Za ga cewa duk abin da za ka buƙata a duniya bai wuce waɗannan abubuwa da wani addu'a ta ƙunsa ba. Ko menene kake buƙata, in ka duba za ka ga cewa wannan addu'a ta ƙunsa. Shi yasa Annabi ya ce masa in ka riƙe waɗannan, to za su haɗa maka duniyarka da lahirarka. Sannan mala ya ce wa fil Musnad an Busr ibn Arta قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Yace ya zo a cikin littafin al-Musnad, littafin Imam Ahmad, daga Busr ibn Arta yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma ahsin aqibatana, ya Allah ka kyautata ƙarshen al'amarinmu, ƙarshen mu, fil umuri kulliha, a cikin al'amuranmu dukkansu, wa ajirna, ka tsare mu, min khizyi duniya, daga wulaƙancin duniya, wa azabil akhirah, da azabar lahira. Wani hadisi, kamar yadda ya faɗa, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa Al-Musnad. Haka nan Al-Hakim Abu Abdullah ya rawaito hadisin a cikin Mustadrak. Haka nan Tabarani ya rawaito hadisin a cikin littafinsa Al-Mu'jam Al-Kabir. Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin littafinsa As-Sahih, da wasu daga cikin malamai. Wasu daga cikin malamai sun ce hadisi ne hasan, kamar Ibn Kathir a cikin littafin tafsirinsa, a daidai faɗar Allah: faman azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Daidai wannan ayar, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar lahum fi dunya khizyun, ya faɗi wannan hadisi, ya kuma ce hadisi ne hasan. Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil ya kawo shi, ya ce la ara bi isnadihi ba'san, ba na ganin akwai laifi cikin salsalarsa. To amma duk da wannan, haka nan Nasr al-Maqdisi a cikin littafinsa Kitabul Arba'in shi ma ya ce hadisi ne hasan, wato hadisi ne mai kyau. Amma duk da wannan maganganu, wasu daga cikin malamai sun raunana hadisin saboda a cikin sanadinsa akwai wanda ake kira Ayyub ibn Maisara. Ayyub ibn Maisara majhulul hal, ba a san yaya yanayinsa yake ba, majhuli ne, malamai ba san yaya yanayinsa yake ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka raunana shi, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin littafinsa Ad-Da'ifa ya raunana wannan hadisi, shi ne hadisi na 2907, hadisi na 2907 a cikin littafinsa Ad-Da'ifa, shi hadisi ne mai rauni saboda wannan mutum da yake cikin salsalar hadisin, Ayyub ibn Maisara.
Busr ibn Arta an yi saɓani game da kasancewarsa sahabi ne ko ba sahabi ba ne, sahabi ne ko tabi'i ne. Wasu daga cikin malamai sun tabbatar da cewa sahabi ne, kamar Addara Qutni yana ganin cewa sahabi ne, amma wasu daga cikin manyan malamai kamar Ahmad ibn Hanbal, kamar Yahya ibn Ma'in suna cewa ba sahabi ba ne. Abinda hadisi yake cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, da Allah ka kyautata ƙarshen mu a cikin al'amura gaba ɗaya. Ƙarshen al'amari shine abin la'akari, ba farkonsa ba. Al'ibratu bil ma'alat, al'ibratu bil khawatim. Ana duba ƙarshen al'amari ne ba farkonsa ba. Farkonsa yana iya farawa da ba kyau, amma in ya ƙare da kyau to wannan shine abin da ake so. Yana iya farawa da kyau kuma ya ƙare ba kyau, to wannan abu bai yi kyau ba. Wani sa hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana da cikin hadisin cikin al-arba'un an-nawawiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ar-rajula la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi amali an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha fa yasbiqu alayhi al-kitab fa yadkhulaha. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai yi mutum yayi ta aiki irin da 'yan aljanna, yayi ta aiki irin da 'yan aljanna, sai ya zanto tsakaninsa da shiga aljanna bai fi zira'i ɗaya ba. Sai ya aiki da 'yan wuta, littafi ya riga ya a gare shi, sai ya aiki da 'yan wuta sai ya shiga wuta. Wani kuma zai ta aikin 'yan wuta har sai ya zanto tsakaninsa da ita bai fi zira'i ɗaya ya shige ta ba, sai littafin ƙaddara ya riga ya a gare shi, sai kuma ya zo aiki na 'yan aljanna sai ya shiga. Saboda ka al'ibratu bil khawatim, ana la'akari da ƙarshen al'amari. Farkon al'amari yana iya yiwuwa bai kyau ba, amma in ƙarshen ya kyau to an yi zaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake roƙo cewa ya zanto ƙarshen mu yayi kyau a cikin kowane al'amari, kowane al'amari ya zama ƙarshen yayi kyau. Idan muka duba za mu ga rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan sahabban da daman su ya suka fara rayuwarsu, sun fara ta cikin jahiliya. Sun fara ta cikin jahiliya, rayuwa irin rayuwar da ba a san Allah ba, ba a san haƙoƙin Allah ba, ba a san haƙoƙin juna ba. Amma da shari'a ta zo musu suka rungumi shari'a da suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka fi kowa matsayi, sai suka fi kowa daraja. Ba a waiwaye a ce ai da kaza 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 ne, ana duba yaya suka cika, akan me suka cika. To haka nan za a iya samun wanda shi kuma rayuwarsa da farko za su zama abin sha'awa, amma kuma da ƙarshe ya samu intikasa, ya lalace, ya zanto ya bi hanyar shedan. Wanda da ya tsaya akan wannan tafarki da ya taso a kai, to ba ƙaramin ɗaukaka zai samu ba. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. To kaga Allah ya bashi ilimi, ya bashi ilimi, amma sai yi watsi da ilimin da Allah ya bashi, ya zare kansa daga wannan ilimin. Fansalakha minha wa atba'ahu shaytan, shaytan ya zo ya bi shi, ya zama yana wucewa gaba ba shaytan yana bin sa a baya. Fa kana min al-ghawin, sai ya zamo cikin matattu wanda Allah ya ba su ilimi suka taki. Allah ce walau shi ina da mun ga dama la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka darajarsa da wannan ilimin da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya karkata zuwa ga rayuwar duniya, ita ce ta sha masa kai, ita ta dame shi. Saboda haka sai ya bi soye-soyen zuciyarsa. Ashe kaga ba farkon ake duba ba, ƙarshen. Shi yasa bawa koyaushe yake roƙon Allah ya sa ƙarshensa ya fi farkonsa kyau, ya sa ƙarshensa ya fi farkonsa kyau. Ce Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya, ka tsare mu daga wulaƙancin duniya. Wulaƙancin duniya ya ƙunshi irin abin da Allah zai jarraba bawa da shi na musiba, na bala'i, na ƙasƙanci, na wulaƙanci.
Abinda Allah zai jarrabi bawa da shi ne ya zama abin dariya ga abokan gabansa, maƙiyansa su riƙa masa dariya. Wanda duk yana cikin khizyar duniya, khizyar duniya, wulaƙanci na duniya. Allah yana saukar da shi ga waɗanda suka karkace wa hanyarsa, waɗanda suka Allah subhanahu wataala ya ba su, wato ya nuna musu gaskiya amma suka ƙi karɓarta, ko suka karɓi wani ɓangare suka bar wani ɓangare, suka yarda da wani abu da ya dace da san ransu, wanda kuma ya saba wa san zuciyarsu suka ƙi yarda da shi. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wallahu bighafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wata'ala ya ce afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu kwa yi imani da wani sashi na littafi kuma kafirce ma wani sashi. Wato littafi guda ne Allah ya baku, magana ce ta Allah duka ko ta manzansa ne sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, amma ku yarda da wani ɓangare saboda yayi daidai da san ranku, wani ɓangare kuma ku tashi ku yarda da shi. Allah ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika, me ya sakamakon wanda yake irin wannan aiki, illa khizyun fil hayatid dunya, ba shi da sakamako sai wulakancin duniya, sai wulaƙanta a duniya. Sannan a ranar gobe kiyama kuma Allah ya mai da shi zuwa ga mafi kaskancin azaba, mafi tsananin azaba. Haka nan dukkan wani wanda zai hana masu bautar Allah bautawa Allah, ya riƙa lalata musu wajajen bautar Allahnsu, ko ya riƙa kawo musu maƙarƙashiya akan harkar bautar Allah, to shi ma wannan sakamako Allah zai masa. Man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim.
Gashi nan Abuja.
Allah ce akwai wanda ya kai azzalimi, ya kai zalunci wanda ya hana a ambaci Allah a masallatansa, ya hana bauta wa Allah a wuraren bautar Allah, wasa'a fi kharabiha, ya riƙa ma yunkuri wajen wato kazar-kazar wajen rusa masallatan Allah. Allah ce to waɗannan sakamakon su ba za su shiga waɗannan wurare ba face suna masu cike da tsoro. Allah ce lahum fi dunya khizyun, suna da wulaƙanci a nan duniya, sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma. Haka nan waɗanda za su riƙa tayarwa da mutane hankula, su hana mutane sakat, su riƙa cutar da al'umma, su riƙa musu fashi, su riƙa kidnapping ɗinsu, suna ƙwace musu dukiya, suna sace musu ‘ya'ya da mata, su ma waɗannan rayuwarsu haka za ta kasance a lahira. Tun a duniya Allah zai jarrabe su da ƙasƙanci, sannan kuma a lahira Allah ya kama su da azaba mai girma matuƙar ba su tuba ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lillazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adhim. Allah subhanahu wata'ala ce innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, duk wanda zai hana al'ummar musulmi zaman lafiya, ya hana su zirga-zirga, ya hana su sakat, to wannan Allah da manzansa yake yaƙa. Duk wanda zai yi wa al'umma irin wannan, to ba wannan al'ummar kaɗai yake yaƙa ba, yana yaƙar Allah da manzansa ne. Shi yasa Allah ce jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Allah ce ba wani abu ne sakamakon su in an kama su sai dai a karkashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu da kafafuwansu a tarnake, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga inda suke, a raba su da cikin al'umma, ko a kama su a kulle. Allah ce wannan shine kaskancin su a nan, zalika lahum khizyun fi dunya, kaskancin su kenan a nan duniya, sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma matuƙar ba su tuba ba. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna cewa dukkan mutumin da wato Allah subhanahu wata'ala Bai tsarkake zuciyarsa ba, Allah ya nufi fitinarsa bai tsarkake masa zuciyarsa ba, to shi ma haka rayuwarsa za ta kasance, rayuwa cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarta a nan duniya, sannan a lahira Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama shi da azaba mai tsanani. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Cito waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala bai yi niyyar ya tsarkake zuciyarsu ba a duniya, kuma a lahira suna da azaba, wato suna da wulaƙanci a nan duniya, sannan kuma suna da azaba ta ƙasƙanci a lahira. Saboda khizyu, al-khizyu ya ƙunshi dukkan wani abin da bawa zai tsinci kansa a cikinsa na wulaƙanci da ƙasƙanci da tozarta da jin kunya ta duniya, wanda kuma wannan ba zai hana kuma ya fuskanci azaba mai girma a ranar gobe kiyama ba. Ce to wa ajirna min khizyid duniya, Allah ka tsare mu daga jin kunyar duniya, wa azabil akhirah, ka tsare mu daga wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Wa fil Musnad, haka nan ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, wa sahih al-Hakim, da littafin ingantaccen littafin Hakim, an Rabi'at ibn Amir, daga Rabi'at dan Amir radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alizzu bi hadha jalali wal ikram, wato ku lizimci faɗar ya zal jalali wal ikram, ya ma abocin girma da karramawa. Ai ilzamuha wa dawimu alaiha, wato ku lizimci wannan magana ko wannan zikiri kuma ku dawwama a kansa. Wani hadisi kamar yadda ya faɗa Imam Ahmad ya fitar da shi, haka nan Hakim ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Mustadrak. Bayan su Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafin Al-Kubra, Sunan Al-Kubra, haka nan At-Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam Al-Kabir. Sannan akwai saɓani a cikin sanadinsa, amma dai duk da haka daga cikin malamai sun inganta shi, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith As-Sahiha, shine hadisi na 1536 cikin wannan littafi. Sannan kuma yana da wani shahidi, wato hadisin da yake mara masa baya a cikin Mustadrak na Hakim daga Abu Huraira da sanadi mai rauni. A cikin sanadinsa akwai Rashid ibn Sa'ad wanda yana da rauni, amma hadisi ne wanda yake ya tabbata, al-Hakim ma shi ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alizzu bi hadha al-jalali wal ikram, wato ku dawwama ko ku lizimci fadar ya zal jalali wal ikram, wato ku faɗi wannan kalma saboda mayar da wato neman taimako da Allah daga Allah subhanahu wata'ala wanda yake da girma, girmansa na sifofinsa, girmansa na ayyukansa, girmansa na al'amuransa duka. Ubangiji ya sifanta da sifa ta jalala, ta ce sifa ta azama, sifa ta girma. Hakanan kuma ya sifanta da sifa ta karamci, sifa ta girmama waɗanda suka cancanci a girmama su, sifa ta girmama muminai. To kiran Ubangiji da tawassuli da shi da waɗannan sunaye guda biyu yana daga cikin sunayen da ake tawassuli da su wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala biyan buƙatu waɗanda suka danganci kariya daga Allah, kariyar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma ni'imarsa da kyautatawarsa ga bawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alizumci faɗar waɗannan wato addu'a da wannan lafazi ya zal jalali wal ikram. Wa fi sahih al-Hakim, ya zo a cikin littafin Mustadrak na Hakim, shi yake kira sahih saboda shi al-Hakim din abin da ya ƙoƙarin tattarawa shine hadisai ingantattu a wajensa. An Abi Hurairah, ta shi ma daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahum, annabi ya ce wa sahabbansa, atuhibbuna ya ayyuhan nas, atuhibbuna ayyuhan nas an tajtahidu fi du'a, ya ku mutane, shin kuna son ku nuna ƙoƙarinku wajen addu'a?
Qalu na'am ya Rasulullah, suka ce eh ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce qulu, ku ce Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, ka taimaka mana bisa gode maka, bisa ambatanka da gode maka da kuma kyautata bauta gare ka. Wannan ruwayar da ya kawo ta Abu Huraira a wajen Al-Hakim, kamar da ya faɗa Al-Hakim a cikin Mustadrak, ruwaya ce mai rauni. Wato isnadin da ya kawo wannan ruwaya ko kuma littafin da ya ɗauko wannan ruwaya daga ciki, littafin Mustadrak, al-Hakim ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Kharija ibn Mus'ab, shi kuma daga Musa ibn Uqba, shi kuma daga Ata ibn Yasar, shi kuma daga Abu Huraira. Wannan shine sanadin hadisin a cikin Mustadrak na Hakim. To matsalar isnadin shine Kharija ibn Mus'ab da yake cikin wannan isnadin. Kharija wa malaman hadisi sun raunana shi ƙwarai da gaske. Wasu ma daga cikin malamai sun tuhume shi da ƙarya, kamar Ibn Ma'in ana cewa ya tuhume shi da ƙarya ko ma ya ƙaryata shi. Sannan kuma yakan ruwaito hadisai daga maƙaryata sannan ya ɓoye sunansu, yudallisu anil kazzabi. To kaga wanda yake da irin wannan yanayi ko irin wannan hali, riwayarsa mai rauni ce ƙwarai da gaske. Saboda haka isnadin da ya ɗauko hadisin yana da rauni ƙwarai da gaske. Amma an ruwaito shi a cikin Musnad Imam Ahmad da isnadi mai kyau, isnadi sahihi. Lafazinsa a tuhibbuna an tajtahidu fi du'a, nabi ce kuna so ku yi ƙoƙari wajen addu'a? Sahabbai suka ce eh. Sai annabi ya ce da su ku ce Allahumma inna ala shukrika wa dhikrika wa husni ibadatik. Haka ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad kuma sanadinsa sahihi ne. To ya dace a ce waccan ruwaya ya dace a ce ya bar wannan ruwaya ta Mustadrak ya ɗauko waccan ta cikin Musnad saboda ta fi inganci. Saboda ta fi inganci. Amma dai hadisin shi karan kansa hadisi ne sahihi, hadisi ne tabbatacce. Shi yasa sai ya goya da faɗarsa wa fi Tirmidhi, ya zo cikin Tirmidhi wa ghairihi da waninsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam awsa Mu'adhan, annabi yayi wa Mu'adh wasici an ya qula ha, ya faɗi wannan addu'a fi duburi kulli salatin, a bayan kowace sallah. Hadisin Mu'adh hadisi ne da ya gabata, hadisi ne na cikin Sunan Abi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin littattafai da daban-daban. Saboda haka hadisi ne tabbatacce. Ce ya Mu'az, inni uhibbuka. Nabi ce ya Mu'az, ina son ka. Mu'az ya ce wallahi inni la uhibbuka ya Rasulullah, wallahi ni ma ina son ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tada dubura kulli salatin an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Don haka bayan kowace sallah kakka fasa faɗar cewa Allahumma inni ala zikrika, ya Allah ka taimaka min bisa ambatanka, wa shukrika da godiya gare ka, wa husni ibadatika da kyakkyawar bauta gare ka. Wannan addu'a kamar da muka gani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ja hankalin sahabbansa kafin ya koya musu addu'ar. Yace atuhibbuna an tashtahidu fi du'a, kuna son ku zanto masu ƙoƙari wajen addu'a? Wato idan kuna so ku zanto, wato ku yi addu'a, ku zanto masu ƙoƙari a cikin addu'ar, to ga lafazin da za ku faɗa a taƙaice zai ba ku wannan matsayin na al-ijtihadu fi du'a, wato ƙoƙari a cikin addu'a. In ba ka faɗar komai sai wannan, to kana cikin masu ƙoƙari wajen addu'a, saboda addu'a ce da ta ƙunshi abubuwa da dama da rayuwarka take buƙata ta duniya da rayuwarka ta lahira, rayuwarka ta duniya da ta addini. Ce Allahumma a'inna ala zikrika, ya Allah ka taimaka mana bisa ambatanka, ka taimake mu a bisa ambatanka. Me za ka samu daga Allah subhanahu wata'ala wanda zai taimaka maka bisa ambatansa? Kana buƙatar ka samu sharhu sadri, abu na farko kenan, Allah ya yalwata maka ƙirjinka. Sannan kana buƙatar ka samu taysirul amri, Allah ya sauƙaƙa maka al'amarinka. Sannan kana buƙatar itlaqul lisani, Allah ya saki harshenka. Waɗannan abubuwa uku in ka same su, to za ka samu wato ambatan Allah subhanahu wata'ala a cikin lamuranka. Kana buƙatar ka samu sharhu sadri, Allah ya yalwata ƙirjinka, ya zanto wannan kalmar ba ta yi maka nauyi a cikin ƙirjinka, Ba ka jin, wato duk sanda zaka ambaci ta zaka ji yalwa ta same ka, zaka ji wani nutsuwa a ciki duk sanda zaka ambaci Allah. Sannan kuma ya zanto al'amuranka Ubangiji ya sassauta, ya sauƙaƙe maka su. Sannan kuma abu na uku, ka zanto harshenka ya samu wato damar faɗar waɗannan kalmomi. Annabi Musa alaihi salam a cikin ƙissarsa da Allah ya ba mu lokacin da ya zanta da shi, ya ba shi manzanci, ya nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa wasu, ya biya masa wasu buƙatu. Sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Har inda yake cewa kai nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Kaga ya roƙi waɗannan abubuwa, ƙarshe ya faɗi me yasa ya yi roƙi waɗannan abubuwa. Ya roƙe shi rabbi shrah li sadri, ya Allah ka yalwata min ƙirjina, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min al'amarin rana. Sannan kuma wahlul uqdatan min lisani, ka warware kullun da yake kan harshe na. Ya nemi Allah ya sanya masa ɗan uwansa Haruna ya zama waziri mai taimaka masa a cikin wannan aiki da Allah ya ɗora masa. To ƙarshe sai ce kai nusabbihaka kathira, dan mu yi maka tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathira, mu ambace ka da yawa. Wato Allah ka yi min waɗancan abubuwa da na roƙo dan in samu damar zikiri, in samu damar tasbihi da yawa. Ashe kaga in Allah ya maka waɗancan abubuwa to zaka samu ambatan Allah subhanahu wata'ala da yawa. Sannan ya ce wa shukurika, da godiya gare ka. Godiya, roƙon Allah subhanahu wata'ala godiya ya ƙunshi wato ni'imomi su yi ta zuwa ɗaya bayan ɗaya gare ka, wanda za su sa kai kuma kai ta gode masa a kansu. Tawalin ni'am, tawalin ni'am, ni'ima ta zo bayan ni'ima, ni'ima bayan ni'ima, kai kuma kai ta godiya bayan godiya. Ni'ima na zuwa maka kana godewa, ni'ima na zuwa maka kana godewa. Saboda haka in ka ce Allah ya taimake ka akan godiya ga Allah, kamar ka roƙi Allah ne ya taimaka ni'ima ba ƙaƙƙautawa, dan kai ma godiyarka ta zanto ba ƙaƙƙautawa. An fahimta ko? An faɗi zikiri, sannan sai aka faɗi
godiya.
Sai aka faɗi godiya. An ce sai da aka inni ala zikrika, saboda sai ka tuna Allah sannan zaka gode masa. In baka tuna da shi ba, kaka godiya ba za ta zo bakinka ba. Zaka sai aka fara da zikirin, sannan aka fara, sannan aka ambaci godiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala Qur'ani yake cewa fazkuruni azkurkum, sai ya ce washkuruni wala takfurun. Sai da ya fara faɗar azzikr, sannan kuma aka faɗa shi. Ce Allahumma inni ala zikrika, sai ce wa shukrika, sannan wa husni ibadatika, da kyakkyawar bauta gare ka. Husnul ibada shine kaiwa matuƙa wajen bautar Allah. Kaiwa matuƙa shine maqamul ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana gane shi, wannan shine ƙarshe kaiwa wato makura wajen ka bauta wa Allah kamar gashi nan kana ganin sa a gaban ka, baka ganin sa kuma kana halartu cewa yana ganin ka, to zaka kai makura wajen bautar Allah. To wannan makami ba kowa yake kaiwa gare shi ba sai wani da wani cikin bayan Allah. Shi yasa a cikin addu'ar ka kai ta roƙo Allah kai ka wannan matsayi. Shine ma'anar wa husni ibadatika, wa husni ibadatika. Idan muka kula, waɗannan abubuwa duka sun ƙunshi duka alkhairin duniya da lahira, wanda shine abin da bawa yake hankoran samu, ya samu fi duniya hasana, kuma a lahira ma wa fil akhirati hasana, sannan wa qina azaban nar. Da wannan ne muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka yi na daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.